Samun kuɗi a Facebook ya zama abu mai sauƙi, amma dole sai ka san sharuɗa da hanyar da zaka bi ka samu wannan kuɗin. Kai tsaye zan nuna muku abubuwa guda shida da ya wajaba ka mallaka kafin ka fara samun kuɗi a Facebook. Kafin mu shiga bidiyon, ka daure kai liking, ka sharing, domin waɗanda ba san wannan ilimin ba su sani. Abu na farko da ya wajaba ka mallaka a Facebook kafin ka fara samun kuɗi shine page. Ko dai ka ƙirƙiri page wanda yake cikakken page, sannan ka fara ɗora ma bidiyo, ko kuma ka ƙirƙiri personal page, ma'ana personal profile ɗinka wanda ka ƙirƙira, wanda kake da abokanka, ka mai da shi ya zama page. Abu na farko da ya wajaba ka samu kenan. Abu na biyu shine ya zama aƙalla ka fara ɗora ma bidiyo, ka ɗora bidiyoyi wanda suke ya zama an kalla na tsawon minti 60,000. Abu na uku kuwa shine ya zama aƙalla ka samu followers mutum 5,000. Sai abu na huɗu, ya zama wajibi bidiyoyin nan naka sun kai aƙalla guda biyar a wannan pejin naka. Sai abu na biyar shine ya zamanto wajibi ka zama a eriyar ko a garin da wa'inda mutane, ma'ana inda Facebook ya yarda zai dinga biyan kuɗi. Misali kamar mu a nan Najeriya da sauran ƙasashen da ya yarda. Sai abu na shida shine wajibi ka ɗora original video, ma'ana bidiyoyi wanda suke mallakinka, wanda ba su da copyright ko kuma wani issue. Wajibi ka ɗora su wanda suke mallakinka ne. Wannan shine abubuwan. Kar ku manta da liking da sharing ɗin bidiyon.